نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buda Tsaki da ke unguwar Hausari a kan titin Ahmadu Bello Way a birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. Har yanzu dai muna cikin Kitabul Buyu, wato littafin da yake magana akan ciniki. A yau za mu tashi akan babi na 70, ba ma ja a fi salafi fi ta'ami wa tamr. No. Haka ce aka ba a gama shi ba, mana ya ce bai gama shi, haka aka gaya mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في السلف في الطعام والتمر. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا سفيان عن ابن أبي نجيح عن عبد الله بن كثير عن أبي المنهال عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون في التمر، فقال: من أسلف فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. قال: وفي الباب عن ابن أبي أوفى وعبد الرحمن بن أبزى. قال أبو عيسى: حديث ابن عباس رضي الله عنهما حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. أجازوا السلف في الطعام والثياب وغير ذلك مما يعرف حده ونسبته.
وصفته.
مما يعرف حده وصفته. واختلفوا في السلم في الحيوان، فرأى بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم السلم في الحيوان جائزا، وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. وكره بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم السلم في الحيوان، وهو قول سفيان وأهل الكوفة. وأبو المنهال اسمه عبد الرحمن بن مطعم.
Na'am, a yau muna 18 ga watan Rajab ko? Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan ɗaya shekara ta 2025. Satin da ya wuce Malam Ahmad ya karanta wannan babin, amma an ce man kamar ya ce bai kammala shi ba. Babu ma ja a fi salafi fi ta'ami wa tamri, babin da zai magana akan hukuncin yin salaf a cikin abinci da kuma dabino. As-salaf shine as-salam, as-salam kuma shine ku yi ciniki da mutum, Ku yi ittifaki akan zai saida ma wani abu mu'ayyan, sai ka ba shi kuɗi ba tare da ya baka abin ba, sai a sanya lokaci cewa gobe za ka bani, sati mai zuwa za ka bani, wata mai zuwa za ka bani, shekara mai zuwa za ka bani. To shine as-salaf ko kuma as-salam, duka ma'anarsa ɗaya. Ya halatta ko bai halatta ba? Imam Tirmidhi zai ce haddasna Ahmad bin Mani qala haddasna Sufyan an ibn Abi Najih an Abdullah bin Kathir an Abi Minhal an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, Abdullah dan Abbas yace qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinata wa hum yuslifuna fit tamri. Ko da manzon Allah ya hijira ya zo Madina, ya isku mutanen Madina suna yin as-salafu fit tamri. Saboda haka ana zuwa, wane ina son ₦100,000, to nawa za ka da man dabinonka? Dabinon gonar shi dama yana da kala kaza da kaza da kaza, ce to iri kaza zan baka, buhu mai ɗaukar sa'i kaza zan saida ma shi akan kaza. Sai ku yi ittifaki, to shikenan zan ba da kuɗin buhu kaza, shikenan shi kuma sai ya baka kuɗi, shekara mai zuwa idan yayi zan baka, ko kuma duk abin da yake irin wannan. Faƙala, sai mazala ce man aslafa falyuslif fi kailin ma'alumin wa waznin ma'alumin ila ajlin ma'alum. Dukkanin wanda zai yi wannan to ya tabbatar da ya yi fi kailin ma'alum. In an ce buhu, to a tantance wani irin buhu, toliya ne ko shantali ne ko kuma mai yan ne ko kaza, a tabbatar da wane ne za a yi. Wa waznin ma'alum, in kuma abun ya shafi awo ne, to a san cewa da wani irin miƙiyasi ne za ka aje awo, wani irin ma'aunin ne za a sanya. Kai ma'auni ne na me? Na awo, na tiya. Wazan kuma na me? Na skeli. To a san cewa wani irin skeli ne, a tantance. Ila ajalin ma'alum, kar a ce wata mai zuwa. Yanzu muna Januwari ko muna Rajab, wata mai zuwa wani wata ne? Shaban. To kar a ce wata mai zuwa. Ya ce wata mai zuwa akwai jahala ciki. In yana da buƙata ɗaya ga wata ya zo ya ce gani, kace baka, ce a'a, ai wannan watan muka yi sha'aban muka yi daga sai mi sai rigima da jayayya. Watan sha'aban zan baka 20 ga sha'aban, a ƙarshen wata, ranar da wata ya ƙare ranar zan bayar. Idan wata ne, idan shekara ce, ko wani lokaci dai a yi mi a yi tahadidi, a tabbatar da haƙiƙanin wannan lokaci ɗin. Sai maza Allah ya mi ya tabbatar da shi, amma akan wannan sharuɗan guda nawa? Guda uku. Wa fil babi an ibn Abi Auf wa Ibrahim bin Abza qala hadith ibn Abbas hadithun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau ingantacce. Wal amalu ala hadha inda ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Sabon manzon Allah da suka biyo bayan suna yin aiki da wannan hadisin. Ajazu salafa fi ta'ami wa thiyabi wa ghairi zalika. In sha'ir ne, idan dawa ce, masara ce, shinkafa ce, duk ya halatta a yi. Wa thiyab, ko kuma tufafi, wa ghairi zalika, da abin da ma ya kama da wannan, mimma yu'rafu hadduhu wa sifatuhu, amma abin da aka san haƙiƙanin yaya yake da kuma sifarsa, dan kar a zo abin ya zama jayayya kuma ya zama rikici da rashin fahimta. واختلفوا في السلم في الحيوان, amma sun yi saɓani akan cewa ana yin salam akan al'amarin dabba ko ba a yi.
To sun yi saɓani. Fara'a ba da ahlul ilmi ya sabi nasu sallallahu alaihi ghairihim as-salama fil hayawan jaizan. Wasu sahabbai suka ce ya halatta a yi da waɗansu malamai. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Wani ce fitar Imam Shafi'i da Ahmad da Ishaq cewa ya halatta ko a dabba a yi irin wannan. Ka bayar da kuɗi, shekara mai zuwa za ka bani raƙumi ɗan shekara 4, namiji ko kuma mace, sai ka bani kuɗi sai na riƙe. Ba cewa za ka yi raƙumin da za a haifa ba, a'a, ba wanda za a haifa ba, don ba ka taba za a haife shi ko ba za a haife shi ba. Eh, shi dai kawai raƙumi za ka ban ɗan shekara nawa? 4. Haihuwarsa za a yi, wani zai baka shi, sauwa za ka yi, wannan da ya rage me? Ya rage naka. Wa kariha ba'du ahlul ilmi min sallallahu alaihi wasallam ghairihim as-salama fil hayawan. Waɗansu kuma daga cikin sahabbai da malamai suka ce a'a, bai kamata a yi ba. Ko qaul Sufyan wa ahli Kufa, wani ce fatawar Sufyan Sauri da kuma malaman Kufa. Abul Minhal ismuhu Abdurrahman bin Mut'im. Saka wannan yana nuna cewa ya halatta a yi as-salaf aw as-salaf. Misali yanzu yadda ake zuwa Kwatano ko wani guri sayan mota, ko ya halatta yanzu misali in yi cinikin mota da kai, in ce Toyota za ka so man Corolla full option mai kaza da kaza da kaza, mu faɗi mi shekararta, ce nawa, ce miliyan 8, ce in baka miliyan 8, yaushe za ka kawo man? Ce yanzu muna Januwari, March zan kawo ma, sai in baka kuɗi, shi kenan ya halatta. Ya zo a baya Bukhari da Muslim, manzo Allah ce, Abdullahi Abbas ya ce wahum yuslifuna fi tamri as-sana was-sanataini was-thalatha. Manzo Allah ko da ya zo Madina ya isku suna yin as-salaf na shekara 1, shekara 2, har ma shekara 3 suna yi. Me hikimar wannan? Akwai taimakekeniya a ciki. Yanzu kai da kake sana'ar mota, an baka kuɗin mota, an ce bayan wata 5 za ka kawo. Za ka kai ka je ka kawo? Me za ka yi? Juyawa za ka yi. Yanzu shi kuma da ya baka yanzu, ƙimar kuɗin da ya baka yanzu, idan aka yi wata ko aka shekara, su ne ƙimar su? Sun canza. In bayan shekara ne, wannan kuɗin da ya baka ba su yi mi? Ba su sayan mota. Kina dukan kuna da mi? Kowa yana da fa'ida a ciki. Ina fatan an gane. Shi kullum musulunci na ƙulla mu'amala ne lokacin da kilal ɗarfai ne yastafid ko kuma la yatadarrar. Duk ɓangare guda biyu, mai saye da mai sayarwa, mai badawa da wanda za a baiwa, kowa zai samu amfani, kun ba wanda za a cutar. Na'am.
باب ما جاء في أرض المشترك يريد بعضهم بيع نصيبه. حدثنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن يونس عن سعيد عن قتادة عن سليمان اليشكري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان له شريك في حائط فلا يبيع نصيبه من ذلك حتى يعرضه على شريكه. قال: هذا حديث إسناده ليس بمتصل. سمعت محمدا يقول: سليمان اليشكري يقال إنه مات في حياة جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. قال: ولم يسمع منه قتادة ولا أبو بشر.
قال محمد: ولا نعرف لأحد منهم سماعا من سليمان اليشكري إلا أن يكون عمرو بن دينار، فلعله سمع منه في حياة جابر بن عبد الله. وإنما يحدث قتادة عن صحيفة سليمان اليشكري، وكان له كتاب عن جابر بن عبد الله. حدثنا أبو بكر العطار عبد القدوس قال: قال علي بن المديني: قال يحيى بن سعيد: قال سليمان التيمي: ذهبوا بصحيفة جابر بن عبد الله إلى الحسن البصري فأخذها، أو قال فرواها، وذهبوا بها إلى قتادة فرواها.
Wa tauni biha
وأتوني بها فلم أروها.
falam arwaha.
يقول فلم أروها. يقول: رددتها.
Ba ma ja fil ardil mushtarik yuridu ba'duhum bai'a nasibihi. Babin da zai magana akan hukuncin ku ne kuke da lambu, mutum biyu suke da lambu, ɗaya yana son ya sayar da nashi, to me ya kamata ya yi? قال حدثنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن يونس عن سعيد عن قتادة عن سليمان اليشكري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال. جابر يتي النبي صلى الله عليه وسلم يتي: من كان له شريك في حائطه، duk wanda yake da abokin tarayya a cikin me? A cikin lambu, fala ya bi'u nasibahu min zalika, to kar ya sayar da rabonsa a cikin wannan lambun hatta ya aridahu ala sharikihi, sai ya taya ma abokin tarayyarsa. Wane ina da buƙatar zan sayar da nawa kaso na wannan lambu ɗin, saboda haka ka saya. Qala Abu Isa: hadha hadisun isnaduhu laysa bimuttasil. Wannan hadisin isnadinsa bai sadu ba, ma'ana bai kai zuwa ga Jabir ba, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sami'tu Muhammadan yaqulu, naji Muhammad bin Isma'il Imam Bukhari yana cewa Sulaiman al-Yashkuri yuqalu innahu mata fi hayati Jabir bin Abdullah. Malaman tarajum, malaman da ke magana akan tarihi na alwafayat da kuma malaman jarh wa ta'dil sun ce shi Sulaiman al-Yashkuri ya bar duniya ne a lokacin wato shi Jabir dan Abdullah, innahu mata fi hayati Jabir, ko ya rasu ne a lokacin Jabir yana raye. Qala wa lam yasma' minhu Qatada wala Abu Bishr. Saboda haka Qatada da Abu Bishr ba su ji gawa ba, ba su ji ga Suleiman al-Yashkuri ba. Qala Muhammadu: wala na'rifu li ahadin minhum sama'an min Suleiman al-Yashkuri. Saboda haka da Qatada da Bishr din duka a iya abin da muka sani na ilimin hadisi, to ba su ji wani abu daga Suleiman al-Yashkuri ba, illa an yakuna Amr bin Dinar, sai dai kawai tana yi wa Shamar bin Dinar, fala allahu sami'a minhu fi hayati Jabir bin Abdullahi. To tana yi wa shi ya ji Suleiman al-Yashkuri a lokacin rayuwar Jabir dan Abdullahi, shi akwai sa ran ya ji, amma su wa'annan musulmi ba su ji ba. Wa inna ma yuhaddisu Qatada an sahifat Suleiman al-Yashkuri. To ya aka yi Qatada ya ce kuma Suleiman al-Yashkuri ya ce yana ba da labari ne akan sahifa ta shi? Bil munasaba, lokuta da dama mun sha yin bayani cewa yadda ake yin karatu da ba haka ake karatu yanzu ba. Ba buɗe littafi ake ba A ɗauko Turmizi, kowa ya ɗauko nashi a karanta. Lokacin babu ko nuska ɗin, su malamai magabata da kansu suke bayani ruwayar da isnadin da yadda aka yi. To lokacin ma da aka rubuta kuma za ka da cikin mutum 10 mutum ɗaya ne kila yake da shi. In ɗalibi ya taso da Kano zai zo Sokoto yana neman Turmizi, ya ji malam wane a nan Sokoto yana da littafin Turmizi, to zai zo ya sauka gari, ya isa gurinsa, ya samu shakuwa da shi, malamin ya amince masa matsayin ɗalibin ilimi, sannan ya nemi alfarmar a bashi littafin yemi ya kwafa. Sai tanaji tawa da shi da takardunsa a bashi ya yi ta mi annas ya ta kwafa. To saka lokacin kuma sahaif ne, kamar handout ko muzakira ake yi, sai ga misali ila babi kaza an rubuta shi kaza, babi kaza. To shine tana ya shi Katara da Abu Bishir, wannan hadisi na Sulaiman al-Yashkuri sun same su ne a takardar shi aka kai masu. To shine suke cewa ya ci, ya ci, ya ce, ba suna nufin wai sun ji daga gare shi ba. Wa kana lahu kitabun an Jabir bin Abdullahi, domin Sulaiman al-Yashkuri yana littafin da ya tattara hadisan da ya samu daga Jabir dan Abdullahi, to su ne suke faɗa daga littafin suka samu. قال أبو إسحاق حدثنا أبو بكر العطار عبد القدوس قال قال علي بن المديني قال يحيى بن سعيد قال سنن التميمي. Sai ya kawo wani isnadi daga cikin isnadin manya-manyan malaman jarhuwar ta'adil ne, suna so su gaya ma hakikanin yadda abin yake. Sai Suleiman At-Tamimi ya ce zahabu bi sahifati Jabir bin Abdullahi, waɗansu ɗaliban ilimi sun ɗauki wannan takardun ko littafin da Suleiman al-Yashkuri ya wato rubuta daga Jabir ɗan Abdullahi na hadisansa, suka je da su ilal Hassan al-Basri, suka ce Hassan al-Basri ga hadisan Suleiman al-Yashkuri wanda ya ji daga Jabir ɗan Abdullahi. Fa akhazaha aw qala farawaha, saka sai Jabir ya karɓi wannan takardun, sai kuma ya riƙa ruwaitowa cewa Sulaiman al-Yashkuri ya ce Jabir ya ce, ya ce Jabir ya ce. Wa zahabu biha ila Qatada farawaha, kuma suka ɗauka suka kai ma Qatada, shi ma daga nan da yake ɗaukowa sai ce mi Sulaiman al-Yashkuri ya ce Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wa atauni biha, shi Sulaiman at-Tamim ya ce ni ma sai suka zo man da ita, ce to ga wannan hadisan kamar littafin da kake nema ne yanzu. Kai alhamdulillah na ka samu shi, to gashi kai aka kawo malam hadisan waye? Sulaiman al-Yashkuri daga Jabir. Sai ce falam arwaha, sai ban rawaito su ba. Ya ƙulu radattuwa, sun ce ku koma da su, bana da buƙata. To wannan shin dalilin da yasa sai malam ya ce isnaduhu laysa bi muttasil, ma'ana ta hanyar cewa sama ne ji suka yi abin bai inganta ba, amma ta hanyar cewa daga sahifa ne to wannan abin tabbatacce ne. Saka cewa isnadu laysa bi muttasil wannan baya nuna cewa bai inganta ba. Isa Sheikh Albani ya ce sahihi ne. Kuma hadisan sun zo a ruwayoyi daban-daban na Muslim da su ashabu sunan, wanda ke tabbatar da me wannan hukuncin da wato hadisin ya kumsa. Ya zo a sahih Muslim, manzo Allah ce la yahillu lahu an yabi hatta yu'dhana sharikahu, baya halatta ya sayar da wannan haƙƙin nashi sai ya sanar da abokin tarayyarsa. Fa in sha'a akhadha wa in sha'a taraka, in ya gara ma sai ce to shikenan wani mu yi ciniki, sai ya saya. In kuma gara ma sai ce a'a bana da buƙata, ka sayar da haƙƙin da ke naka a ciki. Fa idza ba'a falam yu'zillahu fa huwa ahaqqu biha.
To idan kawai ya bugi ƙirji ya ga damar shi kawai ya je ya saida, sai dai kawai ya zo ya ce to wane daga yau wane ne yanzu yake da wannan ɓangaren na nawa, ba mallaka ta ce ba. To in ya ga dama sai ce to shikenan, Allah ya sa albarka. In ya ga dama kun ya ce a'a, ban amince ba. Sai manzala ce fa huwa ahqqu biha, shi fi cancanta a sai da mai, saboda wancan cinikin ya mi ya walwale, sai a ba wancan haƙuri a mera mai kuɗin shi, domin shi wanda ya sai ya yi azababi bai za ya bi dokoki da mi da ƙa'idar da ya kamata ya bi ba. Wannan yana nuna haƙƙin mi tarayya da kuma zamantakewa. Ko da ba tarayya gida kuke da mutum ba, makwabcinka ne, gidanka daban, gidan shi daban, in za ka sayar ko filinka daban nashi daban, ya kamata ka yi mami ka taya mai, domin tana yiwuwa dama filin baya isa sai yana son ƙari, sai ji ka saida ma wani, me zai ji? Zai ji damuwa. Sai ka saida ma wani kila ma wanda ba musulmi ba, sai ka saida ma wani suka yi gidan silma ko gidan ƙwallo, me zai same shi? Cutarwa za ta same shi. To shine farko za ka taya ma, sai in baya da buƙata sannan ka yi me, sannan ka taya ma wani. Saka wannan yana nuna kulawa da haƙƙin tare da haƙƙin zamantakewa, haƙƙin tare da haƙƙin zamantakewa, domin ya kasance wato kowa baya jin damuwa ko wani abu tsakanin shi da ɗan uwan shi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
باب ما جاء في المخابرة والمعاومة. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا أيوب عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المحاقلة والمزابنة والمخابرة والمعاومة ورخص في الأرايا. هذا حديث حسن صحيح.
Ba ma ja fil mukhabarati wal mu'awamat, babin da zai magana akan al mukhabara da al mu'awama. Wa zai fassara mana wa'annan abubuwan guda biyu? Al mukhabara dai an yi ta a baya. Me al mukhabara? Bari mu karanta hadisin kila a tuna ko. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا أيوب عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المحاقلة والمزابنة والمخابرة والمؤاومة ورخص في الأرايا. قال هذا حديث حسن صحيح. النبي صلى الله عليه وسلم يا هنا المحاقلة. مي محاقلة؟ والمزابنة. مي مزابنة؟ Wal mukhabara. Me al mukhabara? Duk wannan ukun sun gabata mi a babin baya, saka sai a je a duba su, ba za a fassara ba. Ya kamata ce karatun riƙewa ake ko? Wal mu'awamati, na'am.
Al-muhaqala cinikin ɗanyen abinci da wanda ya bushe.
Muzabana ko muhaqala?
Eh, muhaqala. Muzabana kuma na zangar da ya ko
Muzabana shi an na canje da wanda a sama da kuma wanda a kusa shi.
Muhaqala fa. Wal mu'awamatu, me al mu'awamatu? Shine babin yake magana akan sa ko? Wannan duk wato abubuwa ne da suka fi shafin me mutanen ƙauye, musamman irin wanda suke da irin wannan abubuwan da ake magana. Amma amfanin sanin su shine me?
Sanin hukunci tana yawa ka magawa wanda irin wannan abubuwan suke mi suke gudana. Almu'awama shine abinda Bahaushe yake ce ma cinikin kifi ruwa.
To mu'amala ba shi an na irin.
Ga shi ka ce ba shine ba. Shine kana da gonar dabino, sai ka kira Malam Suleiman kucin ka ce wannan dabinan da kaza da kaza, ka lissafa su, mu yi cinikinsu na shekara 3, duk abin da suka fitar na 'ya'ya to na sayar ma. Kila ga al'ada kowane su misali yana yin buhu ɗaya, to sai kai ka gina akan cewa kila zai yi guda biyu za su yi buhu ɗaya, sai a yi ciniki shekara 2 ko 3 sai a baka kuɗin. To wannan baya halatta, saboda me? Abu ne da ba a ko halicce shi ba. Cinikin kifi ne ruwa, saboda haka ba a yin haka nan. Ko kuma shi almu'awamata shine kai kana da gona, damina ta kusa zuwa, sai wane ya zo ya ce wani lala za ka noma dukkanin gonakin? Ka ce a'a, gaskiya ba zan ino, wato ina so ka bani gona ɗaya ko biyu in noma. Sai ce to ya za a yi? Ce to yadda za mu yi shine sai mu gina akan duk abin da aka samu, kana da kaso kaza, ina da kaso kaza. Ko mai aikin yin noma ya zo shi, alhaji ina son aiki, ce to wani gaskiya bana ba zan yi noman da zan ɗauki irin ma'aikata irin ku ba, amma ka zo ga gona a noma, duk abin da ka noma ina da kaso kaza, kana da kaso kaza. To wannan bai halatta ba, saboda abu ne da babu shi, yanzu ne za a halicce shi. Idan aka zo aka yi sai kila aka yi fari ko abincin da ya samu matsala, abincin ma ya yi, sai dabbobi suka zo suka cinye, yanzu waye asara? Mutum ɗaya asara. Kai asara komi ba kai ba. To sai ka babu tawazun a ciki. Wato an samu fa'ida ku biyu ku sami fa'ida, in an samu asara kuma shi kadai zai yi asara. To baya halatta, saboda abin bai riga dama ya zo ba, su baya halatta a yi, sai dai a gina kan abin da yake mi na haƙiƙa wanda yake da tabbas. Wa rakhasa fil araya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sauƙi a cikin mi araya. Na san dai araya ba a manta da ita ba ko? Me araya? Me araya?
Mutane masu musaya abinci, mutanen karkara masu musaya
Bayar da busasshen dabino da me?
da ɗanye.
Da ɗanye. Na'am. Bismillah.
باب ما جاء في التسعير. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا الحجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن قتادة وثابت وحميد عن أنس رضي الله عنه قال: غلى السعر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالوا: يا رسول الله، سعر لنا. فقال: إن الله هو المسعر القابض الباسط الرزاق، وإني لأرجو أن ألقى ربي وليس أحد منكم يطلبني بمظلمة في دم ولا مال. هذا حديث حسن صحيح.
Ba ma ja a fit tas'ir, babin da zai magana akan hukuncin control price, a tsayar da me farashi guri ɗaya, gwamna ko shugaban ƙasa ko minista ko sarki ko wani mai iko ya ce to yanzu a tsaya a daidaita mai farashi. Me hukuncinsa, ya halatta ko bai halatta ba? Yin haka wajibi ne ko mustahabbi ne? قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن مسلم بن سلمة عن قتادة وثابت وحميد عن أنس رضي الله عنه قال، أنس يتي: قال السئر على أحد رسول الله صلى الله عليه وسلم. A wani lokaci zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu hauhawar farashi, kaya sun tashi, rayuwa ta yi tsada. Faƙalu, sai sahabbai suka ce: ya Rasulallah, sa'ir lana, ce manzon Allah, kaga abubuwan da suke faruwa, ka yanke farashin abubuwa, a sa ƙa'ida cewa gada za a sayar da farashin kaya. Faƙala, sai manzo Allah ce: inna Allah huwa al-musa'irul qabidul basitur razzaq. Ce Allah shine al-musa'ir, shine yake gudanar da wato al'amurra su tashi ko su yi ƙasa, shi yake jujjuya su. Shine alƙabidu, shi ke karɓa wane ya kasance babu komai hannunsa. Albasidu, shi yake yalwatawa, kaga wane kamar ai mafarki an tashi ya zama mai hali. Arrazzaku, kuma Allah shi yake raba arziki ga wanda ya ga dama. Saka kowa Ubangiji tabaraka ta'ala ba shi arziki gwargwadon me abin da ya ga dama ya bashi. Wa inni la arju an alqa rabbi wa laysa ahadun minkum yatlubuni bi mazlamatin fi damin wala mal. Manzo Allah ce ni kuma fata na shine in haɗu da Ubangiji na ba wani ɗaya daga cikin ku wanda zai je yana neman haƙƙinsa a gaban Allah gurina cewa na cuce shi a ɓangaren dukiyarsa ko kuma jininsa. Kiran yi manzo Allah yake nuna musu cewa ba zai yi ba, ba zai ƙayyade farashi ba.
Farashi.
So akan wannan hadisi malamai sun ƙara ma juna sani, sun tattauna cewa ya halatta ƙayyade farashi ko bai halatta ƙayyade farashi ba. Farko dai sun ce idan wajen ƙayyade farashi aka kalli maslaha ta talakawa kaɗai, to bai halatta ba, domin shi musulunci duka ɓangarora biyu yake kallo. Talaka yana da maslaha, mai kuɗi yana da maslaha, to kuma kowa sai an kalli tashi maslaha. Saboda haka wasu malamai suka ce baya halatta a yi a ƙayyade farashi. Wasu suka ce yana halatta matuƙar akwai adalci akan dukkanin ɓangarorin guda biyu. Suka abun kalla shine me a yi adalci wurin ɓangaren guda biyu, su talakawa da masu me da masu hannu da shuni.
Ɓangarorin hali.
Kar ku manta babukan baya mun yi babuka da yawa ko akan 'yan kasuwa. Yanzu ba ana nufin wanda ya kwashe misali dawa ko masara buhu 200,000 ya ɓoye ba ko buhu 1000 ya ɓoye ba, shi ake magana ba. A shi wannan da ijma'in malamai kawai gwamnati dama ta sani, duk inda kai sto gwamnati ta sani, ta san ko mota nawa ka kawo. Da an duba an shiga hali, abinci ya yi kankanta, ya yi tsada, da kawai gwamnati za a ce alhaji wani da wani da wani suna da sto wuri kaza, kawai sai a aika musu takarda cewa su hiddo abinci su sayar. Hiddo abincin kaɗai zai yi mi?
Zai karɓe shi.
Zai sa farashin ya rage. An zo kasuwa inda ya kamata ga buhun masara 1000, an ga 50 ko 100, farashi me zai tashi zai. Kamar in suka hiddo aka ga ana aje tireloli, to dole farashin zai mi zai sauka. Wanda kuma ya nuna isa ya kahuwa, to suka gwamnati ta ba da waran ga DSS ko 'yan sanda ko 'yan hizba, sai a je a buɗe ston shi a hiddo, sai a saida yadda ya kamata fi sa'ir hazal yau. A lokacin nawa ne yake kasuwa, bayan ya yi yawa sai a saida. In yana so a bashin bai so sai a sa cikin baitul mali. Shi ne shigen abin da aka yi lokacin Buhari ko? A dama ai yanzu ba akwai walta ce na farko. Saboda haka ba wai ana nufin irin wannan ba, ana nufin kayakin da ake sauwa yau da gobe suna ƙaruwa, ba wanda mutane suka saya sun ɓoye ba. Wanda suka ɓoye ko na noma ne ko na kamfani ne, duk ya halatta a hiddo su a ba su mana, ba su hidda ba a fiddo a sayan ma mutane. Mara ana nufin abu na yau da gobe. Saboda haka wannan dai yana nuna cewa kullum maslaha nawa ake kallo? Maslaha biyu ake kallo. Kuma yana ƙara nuna haɗarin masu yin ihtikar, domin matuƙar fa ka sayi abu ka aje, kullum me kake so?
Ya yi tsada.
Ya yi tsada. Ko kan limamin nan masallacin baka cewa wai ka baka so ya yi tsada, in ka faɗa kawai menene kai magana 'yan sanda ce. Amma dole so kake yi me ya tashi saboda ka samu fa'ida. To saboda haka kuma kullum wani yana nuna mana cewa me ba wai kallon hadarin kaji ke akwai tsakanin masu kuɗi da mi ba da talakawa ba. A kowa ya san cewa yanayin da ya ga kansa haka Allah ya ga dama ya aje shi, kuma hakan da Allah ya aje shi jarabawa ce Allah ya mai. Tana yiwa talaucin ka ya fi amfani akan kuɗin da aka bawa ne. Tana yiwa kai da an baka kuɗi sharholiya za ka zama bala'i, amma barin ka talaka ya sa ka me ka natsu ka zama na Allah. To sai wanda ya mami sai zama amfani wurinka. Akwai wanda shi kun barin shi talaka musiba ce, idan sabo zai yi ta kiran ruwa. To bashin da aka yi sai ga ya zama na Allah, sai ga cewa kai shi lalle dai Allah ya mai habare ya bi Allah. To kowa da irin jarabawar da ake yi masa. Da mun san amfanin talauci da ban mu kyamace shi ba. Kwarai kuwa Annabi sallallahu alaihi ai ya gaya mana a hadisai da yawa, so waye farko yan aljanna?
Talaka.
Talakawa. Duk daɗin da mutum zai ji a duniya yana da wahala ya ji daɗin da ya wuce shekara 50. Ko da za ka balaga kana ɗan 17, da ka kai 68 ko 70, to magana ka ji daɗi labari ne. Kai ka san abin da kake ji. Yadda yanzu misali Malam Salman zai ci naman kaza a ji daɗi, kai ba haka za ka ci ka ji daɗi ba. Mun je wurin wani babban mutum shekara 10 ta wuce nan garin, zan faɗi kissa shi amma ba sunansa ba. Yana cikin wanda aka hira shi sama da shekara 20 ko 30 da suka wuce, aka tambaye shi ya taɓa shiga talauci, ce shi bai ko san abin da ake ce ma talauci ba. Aka ce ya san wahala, ce shi sunan wahala yake ji, bai ko san abin da ce wahala ba. Ya yi minister of budget, dan Sokoto ne. Mun je kwan shekara 10 ta wuce, an kawo, ya kawo kaza ga tebur, ya kawo kaza ga plate, muna ɗauka muka sa ɗaya muka aje kazan nan, mun fi son rogo da ita, ba magi ba gishiri ba komai, haka nan take. Don da ana shi cin wayannan abubuwan. Wala ƙara kama rogo da ɗan baɗinka da yaji, kayan jin daɗin shi. To sai talaka ya shiga aljanna da shekara 500 sannan mai kuɗi zai shiga. Mai kuɗin fa da aikin kirki. To yanzu kai da ya ji daɗin shekara 50, Kai ka gida ɗin shekara 500, da kai da shi wani wani ka kware shi.
Kayya. Wannan
Amma fa ana maganar wai talauci mai sauƙi-sauƙi. In talauci ya kai za ka yi to gida ba abin da aka ci, to wani ya su billahi harka ta lalace. Don ko tunaninka da kanka baka da shi. Amma fa mu yanzu don mun san rayuwar sahabbai.
ƙwarai.
Abu Huraira da ya rubuta mafi yawan hadisai, har farfaɗiya yake ya suma saboda yunwa. Sai na Abubakar, sai na Umar, har da shi ma Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai sun ɗora wani lokaci mai sun sa dutse a nan ɗinsu saboda yunwa. Wake da irin wannan talauci cikin mu? Wake da kalar riga ɗaya sai mata shi ta ara mai zani da daddare ya wanke sannan da safe ya sanya su? Kaga mu labarin ma talauci muke ji. Cikin mu ake sati ba ɗora abinci gidan shi ba? Don wahalar gaske a ce ka kawo mutum uku da ake sati ba dafa abinci gidansu ba, an baka aiki. Amma duk magabata kuma sun yi wannan addinin sun riƙe hannu biyu. Amma mu talaucin zuci ne ya mana yawa, talaucin zuci shi ya mana yawa, da kuma butulci, rashin godiya Allah. Shi sa kullum muke ganin mu muna cikin matsala, muna cikin yanayi, ba mu da, an yi kaza, an yi kaza. Saboda mu gode ba abin da Allah ya ba mu, kuma ƙara shi ta Allah, la in shakartum wala in kafartum inna azabi lashadid. Suka idan za mu gode ma Allah, ashukur ana yin sa ne bil qalbi wal jawarih, ana godiya ne da zuci da kuma gabbai. Cewa alhamdulillah, wannan hamdu ne. Kana cewa alhamdulillah sau dubu, amma zuciyarka babu shukur, gabanka babu shukur. So ka yadda da abin da Ubangiji ya raba ya baka, ka gode mai kullum, ka kalli wanda bai kai ka ba. Saboda haka dai musamman kamfanoni, ya halatta a sa ma kamfanoni ƙa'ida ta me, ta ƙayyade farashi, su ma su sanya ma abin nan manyan kusurmansu suke ba major dealers nasu, dilolinsu. Saboda ba daidai ba ne yanzu kamfani ya ba da abu akan naira 5,000, a same shi kasuwa na sai da shi 8,000. Gobe shi zai kara da kanshi kamfanin, saboda me? Ya ga waɗansu yake wa wahala. Sannan mun ji cewa gwamnoni sun amince da dokar haraji ko? To Allah kana ganin mu, kana ganin halin da muke ciki, abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana,
Amin.
sharrin da ke ciki Allah ka tsare mu,
Amin.
kuma Allah kai ke juya komi da komai. Allah idan wannan abin ba maslaha ba ne ga Najeriya, Allah ka hana a yi shi.
Amin.
Domin abin da muke fahimta shine sun kalli maslaha su ce kawai ba ta talaka ba.
Ƙwarai da gaske.
An zauna da su a table, sun ga su me za su samu, mai ƙasa za ta samu, amma ba su yi tunanin daga ina za a tatsi wannan abun ba. Shi kullum talaka shine injimin da ake buga fiye wuta da shi. Saboda haka muna ƙoƙarin maɗaukin sarki ya yi mana maganin wannan musibar, sannan kuma ya ba mu shugabanni masu kishin mu, ya ɗora su akan tafarki nagari. Babu shakka mun samu jarabawa daga shugaban ƙasa har gwamnoni. Shi shugaban ƙasa ma'in ba a ko maganar shi, don baya ji baya gani, kawai ina kuɗi za su fito ko ta wani hali shine abin da ya dame shi.
Bai da.
Muna ƙoƙarin maɗaukin sarki ya ƙara ba mu zaman lafiya, ya ba mu arziki mai amfani. Ƙoƙarin da ake yi na haɗa mu da 'yan uwanmu Nijar, Allah ka yi mana maganinsa.
Amin.
Wannan makirce-makircen da ake na haɗa mu da Nijar musiba ce ba 'yar ƙarama ba. Domin a duniya ba mu da 'yan uwan da suka wuce Nijar, ko mun so ko mun ƙi. Sama waɗannan abubuwan da ake yi kullum, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, su ake sai an haɗa mu. Dama su musulmi ne, mu musulmi ne, kuma muke da boda da su. To su ake a ɓata alaƙa da zumunci da 'yan uwantaka da mu'amala da auratayya da kasuwanci da duk abin da yake tsakankaninmu. Mu kuma muna wa juna kallon hadarin kaji, muna hararen juna, muna faɗin miyagun abubuwa a kan juna. Babu shakka yin wannan abin ga shugaban ƙasa cin amanar Najeriya ne, cin amanar 'yan arewa ne, kuma cin amanar musulunci ne. Kamar ya kira ga mai girma shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah, duk abin da zai kawo wa Najeriya matsala da Nijar to ya kauce mai. Ku dai ba su suka fara yin ku ba, bala tana ɗora musu karan tsana, wasu ma sun yi. Kuma Najeriya idan yin kunne alheri, Allah ya tabbatar da shi. Yanayin da ake ciki mutane sun matsu. Allah idan ku ne alheri, Allah ya sa a kawar da Tinubu, ka kawo mana wanda yake alheri. In shi ne alheri, Allah ka kawo mana da shi, a daina majin labarin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.